أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا 6 ga watan Zulhijja, hijirar manzan Allah 5 ko? 5 ga watan Zulhijja, hijirar manzan Allah 1447, daidai da 22 ga watan 5, miladiya Annabi Isa 2026. Kamar yadda muka saba, yau ma za mu ɗora akan tarihi da muke na sahabatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya ba mu ikon yin izina a cikin rayuwarsu don mu yi koyi da su. Yau wanda za mu karanta tarihinsa shine wani babban sahabi na manzon Allah da ake kira Fairuz, Fairuzu, Fairuz Ad-Dailami, Fairuzu Ad-Dailami. Fairuz babban sahabi ne na manzon Allah mai albarka, domin haka annabi ya kira shi, mai albarka ne shi. To Allah ka ba mu albarkacinsu. Alamashtaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'ada audatihi min hajjatil wada. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga hajjatil wada, ma'ana hajjin bankwana, sai ya zama ya kamu da rashin lafiya, wani rashin lafiyan nan ta ajali. Wa daratul akhbaru fi arja'il jazirati bi maradihi. Da aka duk yankin Larabawa sai aka yada labarin rashin lafiyar manzon Allah. Wajen annabi ya kama rashin lafiya, irtaddal muslimuna, sai wasu daga cikin musulmi irtadda anil islamil aswadul ansi. Akwai wani mutum da ake kira al aswadul ansi, ya zo ya musulunta a ƙasar Yaman, sai ya ridda ban musulunci. Wa Musailamatul Kazzab, da Musailamatul Kazzab shi ma ya ban musulunci, shi kuma yana Yamama. Wa Dulaihatul Asdi, shi ma Dulaihatul Asdi shi ma ya ridda ya ban musulunci, shi kuma ɗan ƙabilar Bani Asadin ne. Wayannan mutane guda uku, za'amal salasatul kazzabuna annahum al-anbiya'u ursila kullum minhum ila qaumihi kama ursila Muhammad bin Abdullah ila Quraish. Wayannan mutane guda uku, Aswadul Ansi, Musailamatul Kazzab, Tulaihatul Asadi, kowanne sai ya je cikin mutanensa ya ce shi ma annabi ne, Allah ya aiko shi zuwa mutanensa domin ya zama wato manzo zuwa gare su, kamar yadda Allah ya aiko manzon Allah zuwa ƙabilar Larabawa, kamar yadda su suke tunani ko Qurayshawa. Kana al-Aswad al-Ansi kahinan musha'abidan. Shi Aswad al-Ansi ɗin nan dama ya kasance boka ne mai iya rufa ido. Idan aka ce sha'awaza, ana nufin abin da zai zama wato na rufa ido, na dabara. Kun san akwai abubuwa ne kamar guda bakwai, duka Allah ne ke ba da dama a yi su. Wasu daga Allah ne, wance dukansu daga Allah ne, amma akwai waɗanda su kuma da sa hannun shaiɗan a ciki. Misali, akwai mu'jiza, wanda ba mai yin mu'jiza sai annabawa, wannan daga Allah ne. Kamar da annabi ya yi haka, ruwa ya ringa bubbuga ta yatsunsa. Annabi ya kira rana ta dawo, ta dawo. Annabi ya kira wata, ya dawo. Annabi ya kira bishiya, ta zo. Duka wannan mu'jiza ce. Akwai kuma abin da ake kira irhasi, shine annabi yana matsayin yaro kafin Allah ya aiko shi ya ringa yin wasu abubuwa na ban mamaki. Kamar misali, manzon Allah tun kafin Allah ya aiko shi, in yana tafiya a Makka, ana jin duwatsu da bishiyoyi da bangwaye suna "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah." Ana ganin girgije yana masa inuwa. Wannan shi ake kira irhasi, ma'ana ana wa annabi shimfiɗa cewa a gane shi annabi. Akwai kuma abin da ake kira karama, shi kuma waliyan Allah wanda Allah ya yarda da su, wanda ba annabawa ba, to su ne Allah yake yi musu irin wannan, kamar Sayyidina Abubakar. Ayin kana neman waliyi, ba wani wali da ya kai sahabban manzon Allah. To Sayyidina Abubakar taran an kawo abinci za a ci, da ya kawo abincin za a ci, yana sa hannunsa yana ci, duk inda ya ci abincin sai ya ƙara ɓuɓɓugowa ta wajen. Suka ci abinci suka ƙoshi, amma abincin yana a inda yake.
Kaga shi sai na Abubakar ba annabi ba ne. To wannan karama ce. Haka sauran waliyai har ila yawmil qiyamah suna yin irin wannan karama. To bayan wannan kuma akwai abin da ake kira ma'una. Ma'una shi kuma wani bawan Allah ne zai shiga cikin wani hali na damuwa, sai Allah ya kawo mishi wata mafita. Misali, a cikin sahabban manzon Allah akwai wanda aka ɗauke shi aka jefa shi a wuta don a yi mishi azaba. Yana shiga wutar sai wutar ta zama sanyi, bata ƙona shi ba. Kaga wannan ta yi kama da mu'jizar wa Annabi Ibrahim ko? To mu ma har yanzu ana samun irin wannan. Na taɓa baku labarin wata mata a nan tsallaken Kurna take. Mijinta mutum ne kirki ce. An ce ita ɗabi'arta duk abin da za ta yi sai ta yi bismillah. In za ta tashi bismillah, in za ta zauna bismillah, in za ta aje abu bismillah, in za ta ɗauka bismillah. To mijinta a kwana a tashi, irin da yanda ma'aurata suke, wata ranka ji matarka ta ishe ka, ko ki ji mijinki ya ishe ki ya buwa ki haka kawai ba gari ba dalili. In aka haƙuri kuma sai a dawo a ci gaba da soyayya. To sai ji kawai so yake raba da ita, amma kuma ga ta da biyayya, ya rasa yadda zai raba da ita. Sai ka sanya kirkiro mata laifin da zai raba da ita. To wata ran sai ya kirkira zai tafi garin sai je ya kwana biyu. Sai ya kawo kuɗi yan dubu dubu, yan ɗari biyar biyar, yan ɗari biyu biyu, ya ƙirga ya sa a leda, sai gashi ki ajiye mu. Ya san inda take yin ajiya. Da ta je ta ajiye, bayan sun yi sallama sai ya dawo sai ya sace kuɗin. Ya tafi garin su. Ita kuma ta saba za ta ɗauka da bismillah ta ajiye da bismillah. Bayan ya je garin su ya dawo bayan satuttuka. Da ya dawo sai ya ɗaukan wannan kuɗin. Tana shiga ɗaki ina ta ajiye sai ta ɗauko wannan kuɗin. Kuma ta kawo mishi. Kuma ya duba ya ga su ne. ‘Yan dubu dubun, ‘yan ɗari biyar biyar ɗin, ‘yan duka komai su ne. Wannan abin zai fi shekara 10 ba. Wannan shi ake kira ma'una. Allah ya taimaki bawansa lokacin da ya shiga cikin wani yanayi. An ce da ta miƙo kuɗin ya ƙirga ya gani sai ya saki bakin shi yana ya rasa inda zai. A ƙarshe dai sakin nan bai yiwu ba. Ya ringa bata haƙuri ya ce kin ji, kin ji, kin ji, kin ji. Wannan na san aikin Allah ne. Sai ban mata. To Allah yakan haka. To wannan shi ake kira ma'una. Akwai abin da ake kira kuma istidraji. Istidraji shine kamar wani mutum da yake da awashi annabi ne, irin Musailamatul Kazzab. Lokacin da ya ji annabi sallallahu alaihi ya mai da idan Qatadata. An je yaƙi an cire idansa. Annabi ya ce a ɗauko idan, aka ce ai idan ya faɗi sai dai fata fatar, ya ce to aka ɗauko fatar. Annabi ya liƙa fata a inda idan yake. Annabi sai ya daki gurin kawai, Qatada sai ya faɗi sai ya kama bacci. Annabi ya ce ku ƙyale shi. Da ya bacci ya bacci yana tashi sai ga idansa ya dawo har ya fi ɗayan kyau. Qatadatu sai da ya tsufa idansa ɗayan ya daina gani, amma ɗayan wanda annabi ya liƙa yana gani. To da Musailamatul Kazzabi ya ji labarin annabi ga abin da ya sai ce to shi ma a kawo mashi mai matsalar ido shi ma ya gyara mashi. Dan aka kawo mai matsalar ido ya mishi tofi sai idan ya makance. To wannan shi ake kira istidraji. Kaga hawa na nawa kenan? Biyar ko? Da akwai abin da ake kira kuma sha'awaza. Shi kuma sha'awaza rafa ido. Muna yara akwai lokacin da irin masu wasa da kura ko waye sai ga suna bi unguwa unguwa ana taruwa. Akwai wanda na taɓa sani da daɗewa yana yawo da wani jakin shi. Sai ga haka ya leƙo. Mu da muke kallo sai mu ga yana leƙowa ne ta dubarar jakin. Amma ashe ta bayan jakin yake raɓewa. An gane? Rufa ido. To shi ma akwai shi. Sannan akwai abin da ake kira kuma sihiri. Shine irin yadda mutanen Annabi Musa suka yi ko? Saharu a ayunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi suka zo da igiyoyi suka kula suka zuba sai suka zama macizai. Shi sa Allah ce saharu a ayunan nasi, idanun mutane su suke ganin macizan, amma wasu sun san ba macizai ba ne. Wannan abubuwa guda bakwai duka suna faruwa ne da izinin Allah. Amma karama, mu'ujiza, irhasi, ainihin irhasi, karama, mu'ujiza, ma'una, duka wani abubuwa ne daga Allah wanda Allah ke yi wa bayinsa saboda ya yarda da su. Shi kuma wancan istidraji da sihiri da sha'awa duka wani Allah yana fushi da masu yin su. Allah ya kiyaye. To da haka shi wannan Fairuzu Dailami da muke tarihinsa, to a garinsu akwai Al-Aswad Al-Ansi, yana cikin wanda suka musulunta, amma daga baya sai ya ridda. Da ya ridda sai ce kuma shi ma annabi ne, sai ya zama shi yana da sha'awaza, yana iya rufa'i da kala-kala don ya ja hankalin mutane. Ina fata ana ganewa. Sannan malam ya ce ya kasance mustadira sharri shadidal quwwati a bakhamil haikali, ƙaƙƙarfan mutum ne, ƙatoto mai kwarjini, sannan masharancin mutum ne. Wa kana ila zalika fasihan ya khalubul albaba bi bayani. Sannan mutum ne mai fasaha, in dai zaka zauna ka ji bayaninsa to insha Allah sai ya halakar da kai. Ka sa akwai mutumin da in dai zaka zauna maka bayani to zai iya halakar da kai in halaka ce, in kuma shirya ce zai shiryar da kai. To shi haka yake. Dan haka wa igra ila khasati bil mali, Dahiyatan qadiran ala al-la'ib bi uqulil ammati bi abadilihi. Saboda fasaharsa yakan wato ɗauki hankalin mutane da bayaninsa. Mutane amawa yana yin wasa da hankalinsu, amma khasawa, manyan mutane wanda ba za su iya yarda da maganarsa ba, to su kuma nan yana jawo su da dukiya, saboda ya tara kuɗi sosai, mai kuɗi ne. Ka san ko a yanzu talakawa su ne za ka ruɗe su da surutu, ko ka tashi kana kaza kaza, kai ta bayani a rediyo ko kai ta kamfen, sai duk talakawa gama gari sai su yarda da kai su bi ka. Amma manya sai ka ba su kuɗi. To tun a da dama haka abin yake. Ina fata ana ganewa. Malam ya ci gaba da cewa wa kana la yadhharu lin-nasi illa muqanni'an li ihadati nafsihi bi halatin min al-ghumudi wal haibati. Sannan yana da wani salo, baya fitowa cikin mutane sai jifa jifa. Me yasa? Ai duk mutumin da Allah ya ɗaukaka shi, to idan yana son ɗaukakan nan ta ɗore, to kai ya zama kullum yana cikin gari ana ganin shi available, ya ringa ɗan ɓuya ana ganin shi da ƙyar. To shi ma haka yake wannan salon. Wa kana an-nufuz fil Yaman izzaka lil abna wa ala ra'sihim Fayruz ad-Dailami sahib Rasulullah. A lokacin ita ƙasar Yaman inda shi Aswad al-Ansi yake ta kasance lil abna. Idan aka ce abna ana nufin 'yanci rani, gari ne na 'yanci rani, su ne abna wanda suka zo ci rani, mutanen kamar ƙasar Farisa da suka zo wannan Yaman, ƙasar Larabawa ce, sai suka ringa auren 'ya'yan Larabawa. Kamar yanzu misali Hausawa sai su je Maka sai su auri 'ya'yan matan Larabawa, to wannan 'ya'yan nasu su ake kira al'abna. To Yaman a lokacin wa'annan su ne mafi yawancin su a garin, amma shugabansu shine Fairuzu Dailami sahibu Rasulullahi. Wal abna ismun yadraku ala jama'ati minan nasi aba'uhum min al-furs. Gashi ma ya kawo bayani, ya ce abna su ne wanda mutane wanda iyayensu maza daga Fursa, allazina nazahu min biladihim ila al-Yaman, wanda suka tau zuwa Yaman, wa ummahatuhum min al-arabi, iyayensu mata kuma Larabawa. Wa qad kana kabiruhum Bazanu, amma babban su ko shugaban su ko sarkin su shi ake kira Bazanu, inda zuhurul Islami malikan alal Yaman, lokacin bayyana musulunci sarki ne a Yaman min qibali Kisra, amma Kisra shine ya sa shi ya zama matsayin gwamna. Kisra wato sarkin Farisa. Falan mastabana lahu sidqur rasul, lokacin da wato gaskiyar manzon Allah ta bayyana ga shi Bazanu, an gane ko, wasan mu da awatihi khala'a da'ata Kisra wa dakhala huwa wa qaumuhu fi dinillahi. Shi wannan Bazanun kissarsa ita ma mai kyau ce, dalilin musuluntarsa ya bi manzon Allah. Ina jin mun taɓa karanta kissar shi a cikin tarihin da muke na sabon manzon Allah, amma dai a taƙaice ya musulunta ya bi manzon Allah, sai annabi ya bashi ya tabbatar da shi akan sarkin Yaman. Domin manzon Allah sallama idan sarki ya zo ya musulunta to baya cire shi daga sarautarsa, sai ya bar shi, gaje ka cigaba da sarauta a mutanenka. To wannan takan sa kuma mutane su ma sai su musulunta. Wannan Bazanun ya ci gaba da mulki a Yaman har zuwa lokacin da ya rasu, kafin Aswadul Ansi ya bayyana da kaɗan, kafin ya ridda ya ce shi ma annabi ne. A lokacin shi kuma Bazanu sai ya rasu. Wa kana awwala man istajaba li da'awati al-Aswad al-Ansi qaumuhu Banu Mazhij, wanda suka fara amsa kiran Aswad al-Ansi suka yadda shi annabi ne, suka yarda tare da shi, su ne mutanensa Banu Muzhij. Fa wasaba bihim ala San'a wa qatala waliyaha Shahar bin Bazana. Saboda haka ya miƙa mulkinsa har garin Sana'a. Sannan akwai sarki ko gwamna na Sana'a ɗin, ana kiran shi Shahara bin Bazanu. Sai haka wata zawwaja sai ya kashe wannan sarkin na wannan garin na Sana'a ɗin, sannan sai ya aure matarsa. Ita wannan mata ana kiranta Azadu ita kuma. Summa wasaba min Sana'a ala al-manatiq al-ukhra faja'alat tatahawa tahta darabati bi sur'atin muzhilatin hatta danat lahu al-bilad al-waqi'atu ma bayna Hadramauta ila Da'if. Dan haka shi wannan wato Aswad al-Ansi da ya kashe wato wannan gwamna na Sana'a, ya aure matarsa, sai ya sa shugaba shi ma wanda zai zama kamar gwamna a ƙarƙashinsa. Daga nan ya ci gaba da yaɗa mulkinsa, yana cin garuruwa, sai da ya je har Abin da ke tsakanin Hadramaut zuwa Da'ifa, wa ma bainal Bahrain wal Ahsa'i ila Adan, duka ya mamaye garuruwa. Kaga yayi ƙarfi kenan. Kamar misali a ce ya ci Kano da yaƙi, sai ya tafi ya mamaye, ya tafi Katsina ya ci ta da yaƙi, ya tafi Kaduna, irin wannan. To haka yayi. Wa kana mimma sa'ada al-Aswad al-Ansi ala khida'in nasi wastimalatihim ilayhi daha'uhu allazi la hududa lahu. Yana daga cikin abin da yake taimakawa Aswad al-Ansi wajen yaudaran mutane shine yana da wayo, yana da dabara. Kun san mutum mai wayo da dabara, to idan ya samu mutane, wato sai dai Allah ya ƙwace su. To shi mutum ne mai tsananin wayo da dabara. Ina fata ana ganewa. Faqad za'ama li atba'ihi anna lahu malakan yanzilu alaihi bil wahyi. Sannan yana gaya wa mutanensa, yana rayawa cewa yana da mala'ika da yake saukan masa da wahayi. Wa yunabbi'uhu bil mughayyibat, yana bashi labarin abin da yake na gaibi, kamar yadda manzo sallama Jibril yake zo masa, to haka ya ce shi ma ana zo masa da wahayi. Wa kana yu'akkidu hadha za'ama bi uyunihi allazina bassahum fi kulli makanin liyaqifu lahu min akhbarin nasi. Abin da ke ƙarfafa wannan rayawa da yake cewa yana da mala'ikan da yake zo mishi da wahayi shine yana da ƴan leƙen asiri, ya baza su a cikin mutane, ƴan leƙen asiri. An gane ko? Misali sai a ce ai a gadan sai samu wani mutum, sai sa shi a gadan ya ringa mashi CID. Da ya ji wani abu ya faru, ko an yi mutuwa, ko an haihu, ko wani bala'i ya faru, sai a zo a kai mashi labari. A haka ƴan Tudun Rubuɗi, haka ƴan Bacirawa, haka ƴan Rijiyar Lemu, haka ƴan Jakara, an gane? Haka kowane unguwanni ya baza ƴan leƙen asiri suna kawo mashi labaran mutane. Yanzu misali kamar sai wani abu ya faru a Kurna, ana zuwa sai ce abin da ya faru kaza, sai a ta mamaki, a'a, waye gaya mishi? Da ƴan leƙen asiri gare shi. An daɗe fa na iskanci a duniya. Wanda batun zamanin manzon Allah ake wannan shakenci. Haka dan an yanzu ashe ba abin mamaki ba ne. To da haka haka ya ringa yi. Wa yanfuzu ila asrarihim wa yata'arrafu ila mushkilatihim wa yakshifu amma yatalajlaju fi sudurihim. Yana yaye wa mutane abin da ke zuciyarsu, sai ya gaya ma kaza. In ya je ya bincika akwai wani yana buƙatar kaza, yana da buri iri kaza, kana zuwa sai fara baka labari. Sun ma ya atu bi hasirin, a zo a gaya mashi a ɓoye, sai ringa yi wa mutane bayani. Fa kana yuwajihu kulli zi hajatin bi hajati, da ka zo da buƙata kafin ka faɗa sai ya gaya maka, ai buƙatar ka kaza da kaza. Wa yabda'u kullu sahibin mushkilatin bi mushkilatihi, duk wanda ya zo da mushkila shi zai fara faɗa mashi matsalar shi. Wa yati li atba'ihi min al-ajaib wal gharaib, mabiyansa yana zo musu da abubuwa na ban mamaki, abubuwan da yake baƙin abubuwa, ma yuzhilu uqulahum, wa abin da yake wato tafiyar da hankalinsu, yake ɗimotar da hankalinsu. Wa yahayru afhamuhum, yana wato tafiyar da fahimtarsu. Hatta ghaluza amrahu, har lamarinsa ya girmama. Wastadarar da awatu kama tastadirun narul musta'iratu fil hashimil yabisi, irin yadda ka san wuta tana cin ciyawa busasshiya babba nan da nan, to haka da awarsa ta ringa yaɗuwa a cikin mutane, nan da nan ya ci guri kaza, ko ina labarinsa ya kai, ana ta iman da shi. Ma kadat tablugun nabi salawatullahi alaihi anba'u riddatil Aswad al-Ansi wa wusubihi ala al-Yaman hatta sayyara nahwa asharata min ashabihi bi rasail ila man yatawassamu fihim al-khaira min ashabi sabiqati. Labari yana zuwa manzon Allah, Aswad al-Ansi ya yi ridda, ya ce shi annabi ne, ga irin ɓannar da yake yi. Sai annabi ya rubuta wasiƙu zuwa mutane har mutum 10 daga waɗanda ya tabbatar mutane ne masu alkhairi, ba za su bi shi ba. Ya aika musu da wasiƙa zuwa Yaman. Ya kusuhum fiha ala muwajahati hadal fitnati. A cikin su ya musu bayani akan fuskantar wannan fitina amya bil imani wal jazm, wata wadda ke mai hadari. Wa ya'muruhum bi takallus min Aswad al-Ansi bi ayi wasilatin, amma su ƙyale Aswad al-Ansi, kada su jayayya da shi. An gane? Ka san jayayya da mai mulki matsala ne. Shi yasa Allah ma ya ce wa Fir'auna fa qula lahu qawlan layyinan ko la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. In zaka je gurin babba, ko da makin Allah ne ko manzon Allah ne, to ka bi shi da lalama. Idan ka je da tsiya zai karya ka. To saka sai Annabi sallama ya ce to ku ƙyale shi, amma ku ci gaba ku ba a hankali ga abin da na sa ku.
Sai malam ya ce falnatrukil kalama lahu liyarwiya lana qissatahu fazzatar ra'iatu. Bari mu bar wanda muke ba da labarin sa, shine Fairuz Dailami, ya ba mu labarin kissa shi da kanshi. Qala Fairuz, Fairuz ya ce, ni na taba jin suna Fairuz ko ana sawa? Na taba jin wani mutum a asibitin Nasarawa, likitan haƙori, sunan shi Fairuz. Ni da shi kaɗai na sani. Fairuz. Eh, sai ka suna kamar na Amerikawa ko? Wallahi da sunan sahabbai ne sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Saboda haka shi Fairuz ya ce, lam nartab ana wa mamma min al-abna lahazatan fi dinillah. Da mu da yawa daga cikin al'abna, ma'ana ƴaƴan ƴanci ranan nan, ba mu ridda mun bar addinin Allah ba. Wala waqa fi qalbi ayyin minna tasdiqin li aduwillah. Ɗaya daga cikin mu bai gaskata da wannan ƙarya ta maƙiyin Allah ba. Wa kunna natahayyanu al-fursa lil wusubi alaihi wa takhallus minhu bi kulli sabil. Amma muna nan muna ta neman samun wata dama da za mu yi maganin sa. Kowace hanya muna bi. Falamma waradat alaina wa ala ashabi sabiqati min al-mu'minina kutub rasulillahi. Lokacin da wasiƙun manzon Allah suka zo gare mu akan annabi yana umartar mu akan wannan bawan Allah, taqawwa ba'duna bi ba'din, sai ya zama sashin mu ya ƙarfafa sashi. Ma'ana kamar ka ce za mu ce ta tadda mu je mu. Wa habba kullum minna ya amala fi wajhati, kowane daga cikin mu ya ci gaba da aiki ta fuskar sa yanda za a shawo kan wannan matsala. Wa kana al-aswad al-ansi qad dakhalahu al-ghurur wal kibr lima asaba min najahi. Shi aswad al-ansi tuni rudi ya shige shi da girman kai, saboda yanda ya ga ya samu jama'a kuma kullum yana samun karbuwa. Fataha ala qa'id jaishihi Qais bin Abd Yagusa. Dan haka sai ya fara girman kai a bisa jagoran rundunar yaƙinsa da ake kira Qais bin Abd Yagusa. Shi Qais bin Abd Yagusa nan yana daga cikin wanda suka musulunta tare. Da suka yi ridda sai ya zama shine jagoran rundunar yaƙinsa. To amma daga baya ko gani yana samun jama'a sai kuma yake jayayya da shi. Ma'ana kamar wata matsala ta shiga tsakaninsu. Wata jabbara, wata gayyara fi mu'amalati, ya canza mu'amala da shi. Hatta sara Qaisun la ya'manu ala nafsi min badashihi. Amma Qaisu ya zama bai aminta da shi a Aswadul Ansi, yana ganin kowane lokaci zai iya kama shi ko ya kashe shi ko ya mishi wani abu. Dan haka sai shi Fairuzu Dailami yake ba mu labari. Yace fa madaitu ilaihi ana wa ibn ammi, da ni da ɗan ammina. Aka ce ammi ɗan uwan baba, to da ni da ƙanina kenan kowa na. Sai muka tafi wanda ake kira Dazawaihi, wa ablagnahu risalatan nabi alaihi salatu wassalam. Tunda mun san akwai matsala tsakanin shi da Aswadul Ansi, sai muka yi amfani da wannan damar muka je muka isan masa da saƙon manzon Allah. Wada aunahu li an yatagadda bir rajuli qabla an yata'asha bihi. To ka fai ƙoƙari kai maganin mutumin nan naka tun kafin kai yayi maganin ka. Kamar ka ce ya kamata ka ci abin ka cinye wani abincin rana ko abincin safe tun kafin kai ya cinye ka abincin dare. To kamar dai kai kafin ya gama da kai, kai ka gama da shi. Fan sharaha li da'awatina sadarhu, muna ga mishi haka sai Allah ya haska ƙirjinsa. Wa kashafa lana an sirri, sai ya buɗe mana duk asiransa. Wara'ana ka annana habadna alaihi min samai, sai ya zama kamar mun sauko masa daga sama ne, dama yana neman wata mafita, sai muka zo mishi da ita. Fata ahadna nahnu salasata ala an natasadda lil murtad kazzaf min ad-dakhil. Sai mu ukun nan, da ni Fairuzu Dailami da ɗan ammansa da shi wannan bawan Allah wanda yake shine jagoran rundunar yaƙin shi Aswad al-Ansi ɗin, da muka je muka same shi, sai muka zama mu ukun nan mun haɗa kai, an gane ko, muna yin aiki tare domin mu yi maganin wannan mai radda maƙaryaci. Lahu ikhwanna al-akharuna min al-kharij, sauran mutane mu muna yin aiki ta ƙarƙashin ƙasa don mu maganin sa, su kuma sauran mutanen mu suna yin aiki ta baya. Wastaqara ra'ayuna ala an nushrika ma'ana ibnata ammi Azada. Dan haka da mu da wayannan mutum ukun sai muka ga cewa ya kamata mu je mu samu ƴar ammin mu Ita ce Azadu, matar Aswadul Ansi, wadda ya kashe mijinta ya aure ta. To bari mu je mu same ta ita ma mu ba ta shawarar ga abin da muke so mu yi. Ina fata an gane. Sai Fairuz ya ce, madaitu ila ƙasar al-Aswad al-Ansi wal taqaitu bi ibnati ammi, sai na tafi zuwa gidan Aswad al-Ansi domin na je na haɗu da ‘'yar uwata, mana ‘'yar ƙanin babana ko wan babana, tun da dama ya san ɗan uwanta ne. Mutum ya zo gidan ‘'yan uwar shi za a hana shi? Sannan shi Aswad al-Ansi ɗin ai bai san abin da ake kulla ta ƙarƙashin ƙasa ba, yana ganin kawai duk suna bin shi ne. To kuma sun ɓoye imaninsu, suna sallar su, suna yin komai nasu da addinin manzon Allah. Da aka ce sai muka tafi gurinta Azadu Allah ta zawaza bihar Aswad al-Ansi ba da qatl zawjiha Shahr Bazanu, wadda Shahr bin Bazanu, wadda ya kashe mijinta Shahr bin Bazanu ya aure ta. Saka sai ya tafi gurin ta. Qultu la, sai ya ce mata, ya ibnat al'am, laqad arabti ma anzalahu hadha ar-rajul biki wa bina min ash-sharri wa dharr. Haƙiƙa ya ke ‘'yar Amina, kin san irin sharrin da wannan mutumin ya saukar gare mu, gare ki na sharri da cutarwa. Falaqad qatala zawjaki, haƙiƙa ya kashe mijinki. Kaga ya iya dabara kenan. Kafin isan mata da magana ya fara fama mata wani ciwo da aka yi mata. Sai fara cewa ya kashe mijinki. Wa fadaha nisa'a qaumiki, sannan ya kunyata matan mutanenki. Wa ahlaka kathiran min rijalihi, ya kakkashe, ya halakar da yawa daga mazaje. Wanta za al'amara min aidihim, sannan ya ƙwace lamari na mulki daga hannunsu. Wa haza kitabu rasulullahi, sai ce wannan wasiƙan manzon Allah ce, ilaina, zuwa gare mu, khasatan, a keɓance, wa ila ahlil Yaman, zuwa kuma mutanen Yaman gaba ɗaya, ammatan gaba ɗaya. Me a ciki? Sai ya ce yad'una fi ila qada'i ala hazihi fitnati. Annabi yana kiran mu zuwa maganin wannan fitina da ta taso ta wannan mai radda da yake dawa annabta. Sai ya ce fa hallaki an tu'inina alaihi, shin zaki iya taimakon mu akan wannan aikin da manzo Allah ya samu? Fa qala, sai ya ce u'inukum ala ayyi shay'in, yaya zan taimake ku, akan me zan taimake ku? Fa qultu, sai na ce ala ikhrajihi, mu samu mu fitar da shi daga garin nan. Fa qalat, sai ta ce bal ala qatalihi, zan taimake ku dai akan a kashe shi. Shi ma ya faɗi haka ne don dabara. An gane ko? Fa qultu, sai ya ce wallahi ma qasadu ghayra zalika, sai ce dama haka nake nufi, kawai dai ban faɗa ba ne, ka san tsakanin mata da miji, kai ya je ɗan zaman da suka yi ko sun shaƙu, ta ci shinkafa kaza, ta ji daɗin mulki, sai ka mata nan da ba ta ce a'a, a kan da ya kashe shi. An gane ko? Sai ce walakin ne khashitu an uwaji haki bihi, sai dai ina jin tsoron kada in fuskance ki da cewa a kashe shi. Faqala, sai ce wallazi ba'asa Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira, sai ce na rantse da wanda ya aiko Annabi Muhammadu mai gargaɗi mai bushara, martabtu fi dini tarfata ainin, ibtawa ido ban bar addini na ba. Wa ma khalaqa Allahu rajulan abghada ilayya min hadha shaytan, Allah bai halicci wani mutum da nake ki irin wannan shaydanin ba. Tana nufin shi mijin nan nata Aswad al-Ansi, wanda ya ƙwace ta ya kashe mijinta. An gane ko? Sai ya ce wa wallahi, ina rantsuwa da Allah, take cewa ma alimtuhu munzu ra'aituhu illa fajiran asiman, tunda na gan shi ban san komai a kansa ba sai dai fajiri, kamar ka ce ɗan iska, asiman mai sabo, la yar'a haqqan, baya kiyaye haƙƙin Allah balle na manzon Allah balle haƙƙin bayan Allah, wala yantahi an munkarin, sannan baya hannuwa daga dukkanin wani mummunan aiki. Fa qultu, sai na ce da ita, wa kaifa lana bi qatlihi, to ya zan mu kashe shi? Fa qala, sai ce innahu mutaharrazun mutaharrasun, sai ce kai, ai wannan mijin nawa mutum ne wanda yake da kariya da masu gadi, yana da security mai kyau a gidansa, li nafsihi. Sai ce walaysa fil qasri makanun illa wal harsu muhiduna bihi, a wannan gidan gaba ɗaya babu wani bigiri wanda babu wani soja da yake gadin wannan gurin, sun kewaye shi. Sai ce ghayr hazihi al hujrati na'iyati al mahjurati, ya ce sai dai ga wani ɗaki can wanda yake a nesa ba kowa, ce to wannan shine kadai ɗakin da ba masu gadi a wajen. Fa inna zaharaha ila makani kaza wa kaza alal bariyati, Fa iza amsaytum fanqubuha fi atmatil layli. Sai ce to wannan gurin ina son in dare yayi ku je ku haƙa rami ku biyo ta wannan ɗakin. Sai ta ce wasa tajiduna fi dakhil hasilaha, zan aje muku makamai a cikin wannan ɗakin. Wal misbaha, zan aje muku fitila a cikin ɗakin. Wasa tajiduna ni fi intizarikum, za ku same ni ina jiran ku. Sammadkhulu alaihi wa qatlu, sai ku shigo cikin ɗaki sai ku kashe shi. Kun ga ita ta ba da wannan damar ko? An ce da ɗan gari akan ci gari. Saboda haka sun da suka ji haka fa qultu, sai ce walakin naqaba hujratin fi misal hadar ƙasar laysa bil amn al hayyin. Sai ce ai fasa wannan ɗakin ba ƙaramin aiki ba ne. Ya za a yi mu iya zuwa har mu fasa wannan ɗakin, har mu shigo mu ɗauki wannan makaman, har mu zo mu kashe shi? Faqad yamurru bina insanu fa yahtifu wa yastasrakhul harasa fa yakunu ma la yuhmadu uqbahu. Suke cewa ai mu fasa wannan ɗakin ta baya, mu zo mu shigo mu ɗauki wannan makam, mu zo mu kashe shi, ba ƙaramin aiki ba ne. Domin wani zai iya zuwa ya ji abin da muke yi, sai kuma wani abu ya faru wanda ba a so. Faƙala, sai ce ma adautal haqqa wala kuma indi ra'ayin. Sai ce to babu komai, wannan abin da kuka faɗa ba zan ja da ku ba, amma ina da wani ra'ayi. Qultu ma huwa? Sai ce me shi? Qala, ta ce tursilu gadan rajulan ta'ata minhu ala hay'ati amilin fa amuruhu ana bi naqabil hujrati. Sai ce ku aiko min da wani mutum amma amintacce a cikin ku, in ya zo wajena ni kuma zan ɗauke shi a matsayin ya zo yi min aiki ne. To in ya zo min wannan aikin, ni kuma zan sa shi shiga wannan ɗakin, ya je ya ringa haƙa rami a wannan ɗakin. An gane ko? Hatta la ya buƙa minan naqabi illa shay'un yasirin, sai ya kusa fasa bangon saura kaɗan sai ya bashi haka. Da kun zo kawai kuna bugawa sai ya fashe, sai ku shigo. Ka ji dabara ku ta ba da gudunmawa. Summa tayammunahu antum fil layli, sai ku zo da daddare, min al kharij, daga waje, bi aisar juhudi, sai ku cika wannan aikin, ma'ana ku karasa fasa shi, sai ku shigo da daddare. Fa qultu ni'mar ra'ayi ma ra'ayi, sai ce ma dalla da wannan ra'ayin naki. Summan sarabtu, Fairuz Dailami ya ce sannan sai na tafi na juya, wa akhbartu sahibiya sahibai, na bawa abokan na guda biyu labari. Abokan shi guda biyu shine dan amminsa da shi wannan wanda suka je suka tarar, wanda da jagoransa ne, mai aikinsa ne a yaƙi ko. Da sai je same su, na ba su labari abin da muka yi da ‘yar uwata. Sai aka suka ji daɗi, suka sa albarka. Wa madaina min sa'atina na'udu la'amri uddatahu, tun daga lokacin muka fara aikinmu. Sun ma'aqadaina ila khasatil mu'minina min ansarina bi kalimati sirri, muka samu keɓantattun muminai da muka tabbatar suna nan akan imani da Allah da manzon Allah a cikin sirri a ɓoye. Muka gaya musu kun ji kun ji abin da muke shiryawa a daren nan za mu. Kun san za a irin wannan harkar ta juyin mulki, to ba a ɗaukar lokaci, ana cewa sai jibi sirri zai iya fita. Sai dai in an shirya to ka gaya wa kowa sai abin zai faru gobe. Kaga kafin a ce goben ta yi, in an yi sa'a sai abin ya tabbata. Sannan ba a yi sai wanda aka aminta da shi, aminci na gaske. To haka suka dinga samun wanda suka aminta da su daga cikin muminai, suna ba su labarin gashi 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 abin da suka shirya. Aka ce to babu damuwa, haka suka ci gaba da yi. Saboda haka sun maƙazaina ila khasim min ansarina bi kalimati sirri wa da'awnahum litta'ahubi wa ja'alna mau'idana ma'ahum fajar al-yawm tali. Muka ce kowa ya ci gaba da shiri, alƙawarin wannan aikin namu shine alfajir ɗin gobe. Walamma janna alaina al-layl, lokacin da dare yayi, wa azifal waqtul muhaddad, lokacin da muka yi alƙawari ya zo, madaitu ma'a sahibai ila makanin naqabi, da ni da abokaina sai muka tibi wannan guri da za mu fasa wannan bango mu shigo. Su nawa kenan? Su uku, da Fairuzu Dailami da ɗan uwan nan nasa, ɗan amminsa, da kuma wannan mutumin da suka ɓata da Aswad al-Ansi. Sai suka tafi. Da suka tafi, faka shafna anhu wa walajna ila dakhil hujrati, muna zuwa sai muka fasa wannan gurin. Dama an riga an gama fasawa sa ɗan kaɗan, sai muka shiga cikin wannan ɗakin. An gane ko? Wata na wannan silaha, sai muka ɗauki wayannan makaman da ta aje mana. Abu na biyu, wa adha'ana misbaha, sai muka ɗauki wato ainihin fitila muka haska. Wa
Hawa maqsurata aduwillahi.
Sai muka nufi
Yin Allah.
Domin dama ta ce daga nan in kuka taho
To sai ku tafi ga ɗakinsa inda yake kwana. Shi saka suna ɗaukan makamai da fitila sai suka nufo inda yake kwana. Ina fata ana ganewa. Suna zuwa, fa'iza ibnatu ammi waqifatun bi babiha, sai ga yar amina tana tsaye, ma'ana matar kenan. Fa asharat ilayya, sai ta mishi nuni, ta min nuni, sai ce fa dakhaltu alai, sai na shiga. Fa iza huwa na'imun yaguddu fi nawmihi, sai na same shi ta sheƙa bacci ta munshari. A an saki baki, ana ta munshari. Fa ahawaitu bi shafarati ala unuqihi, ina sa wuƙan nan mai kaifi kawai sai danna ta akan wuyansa, ba zato ba tsammani. Ka san aka ce wuƙa mai kaifi ce, kawai sai datse kan. Ai yana datsa kan nan, fa fara khuwara sauri, sai fara kakari inda ka san sa dama gashi ƙato, gashi an ci an ƙoshi, sai gurnani. Waɗaraba tsirabal ba'ir almazabuhi, ya ringa bige-bige yanda ka san an yanka raƙumi an sake shi, pap pap yana bugawa ne magagin mutuwa. Falamma sami alharasu fuwarahu, lokacin da masu gadi suka jiyo kakarinsa, aqbalu alal maqsurati wa qalu, sai suka taho wajen ɗakinsa suka ce, ma haza, me wannan? Faqalat lahum ibnatu ammi, sai ita wannan matar ta ce mishi, in sarifu rashidina, ku koma, ku koma, ba wata matsala, fa inna nabiyallahi yuha ilaihi. Ai wahayi ake wa annabin Allah. Da sun san matarsa ce ko? Kuma ga ta tsaye a wajen. Kun ga inda a ce akwai matsala, a ita za ta kira wasu mako ta ce a hankali ko kuma hankali rashidi na ba wani matsala. Ai nabi annabin Allah ne ake wahayi. Yaqinan fil qasri ta tsala fajr, ya ce baqina fil qasri, muka zauna a cikin wannan ɗakin bayan mun kashe shi, hatta dala alfajr, har sai da alfajr ya keto. Fa waqaftu ala surin min aswarihi wa hatabtu Allahu akbar, Allahu akbar. Ya tashi akan saman gidan, sai na fara kabbara ana Allahu akbar, Allahu akbar, wa madaitu fil azani, suka da kiran sallah, hatta qultu, hannace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Har na zo wannan gurin, kaga daga jin wannan sun san akwai me, akwai matsala. Sai na ce wa ashhadu anna al-aswad al-ansi kazzabun, na shaida al-aswad al-ansi maƙaryaci ne. Wa kanat hazihi kalimata sharri, kalimata sirri, wannan kalma kalma ce ta sirri wanda iya wa'anda muka tarin mu'minai mu muka shirya ta. An gane, suna jin haka sun san an samu nasara. Dan haka fa aqbala al-muslimuna, sai musulmi suka fuskanto alal ƙasar a bisa wannan ɗakin, min kulli janibi, da ko ina. Dama su sun riga sun shirya. Su kuma sauran mutanen gari, annabi yana san yana bacci ko annabin ƙarya da sa kawai suka taho. Daga shi sai masu wahabbar harasu mazaurina, sai ga masu gadi su ma sun taho, sojoji da gudu. Lamma sai mul azan, lokacin da ka ji wannan kiran sallah, wata la hamal fariqan ba'd ba'd, sai fa aka haɗu ana karan batta da muminai da masu gadin shi. Faltaqaitu ilaihim bi ra's al aswad, kawai sai na jeho musu kan al aswad al ansi min fawqi aswad da ƙasa, daga saman ɗakin. Suna ganin kansa, ga kan annabin nasu ba a ƙasa, a magana ta ƙare. Falamma ra'ahu ansaruhu wahanu, suna ganin wannan kuma duk sai suka yi rauni. Wa zahaba darihum, sai ƙarfin su gaba ɗaya ya tafi. Walamma absarahu almu'minuna, da mu'minai suka ga haka, kabbaru wa karru ala aduwihim wa qudiya al-amru qabla tulu'il fajr. Sai suka fara kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, suka fada wa makiyan Allah. Ai kafin a ce rana ta hudo an gama da su. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya saka wa sabon manzon Allah. Wajen Allah sahabbai wani irin mutane ne? Akar Allah. Wato su daban ne. Kai da ka ji tarihin su ka san wallahi daban Allah ya yi su. Shi yasa tsakaninmu da su Allah ya ƙara masa yadda. Mu tai masa addu'a, Allah ya ba mu albarkacin su. Mu kiyayi kanmu akan taɓa mutuncin sabon manzon Allah. Ba a ce sahabi annabi ba ne, ba a ce ma'asumi ba ne. Zai iya yin kuskure, amma ko yayi kuskure ba ruwanka. Kai kuskure nawa kake yi? Ba adadi. Idan muka kalli irin wannan abubuwa da suke yi, za mu gane cewa su daban ne. Allah ya ƙara musu yadda. Da haka kafin rana ta huɗu sun gama da wannan matsalar. Sun bi umarnin wa? Manzan Allah. Shi aka ce annabi ya ce kaza, ba gudu ba ja da baya.
Walamma asfara naharu ba'asna bi kitabin ila rasulillahi nubashshiruhu bi masra'i aduwillahi. Da gari ya waye sai muka rubuta wasiƙa muka aika zuwa ga manzon Allah, muna mishi bushara cewa mun gama da maƙiyin Allah. Falamma balagal mubashshiruna bil Madina, masu bushara nan suna zuwa Madina, wajadun nabi sallallahu alaihi qad faraqal hayata lil laila. Sai muka tarar manzon Allah ya wafati a daren shi ba. La ilaha illallah. Amma kuma gaira annahum ma labisu an alimu anna alwahaya basharahu bi maqatal al-aswad al-ansi fil lailati allati qutila fiha. Amma suna zuwa sai sahabbai suka ce ai manzon Allah ya ba mu labari a daren da aka kashe Aswad al-Ansi. Ma'ana bayan an kashe shi da gari ya waye suka tafi Madina a ga a manzala bishara. To kaga za a yi kwana a tashi ko kafin a je. To ana zuwa aka tara annabi ya faci shi kuma a daren da suka ji. To sai sahabbai suka ce to ai tun a daren da aka kashe shi annabi ya ba mu labarin cewa an kashe Aswad al-Ansi. Faqala alaihi salatu wassalamu li ashabi, annabi ya tsara da amince faɗa ga sahabbansa, qutila al-aswad al-ansi al-bariha, ai an kashe Aswad al-Ansi yake gaya musu. Sai ya ce qatalahu rajulun mubarakun min ahli baitin mubarakina, ai wani mutum ne mai albarka daga gida na masu albarka shine ya kashe shi. Faqila lahu man huwa ya rasulullah, aka ce waye shi? Kun ji manzon Allah fa mai ba da labarin gaibu. Sai ya ce Fairuz, sai Fairuz Dailami shine ya kashe shi. Ya ƙara maimaitawa. Ina masu cewa annabi bai san gaibu ba. Ai shi gaibu abinda aka yi baka nan ka faɗe shi, ai shine gaibu ko? To annabi ya san dai wannan gaibin ne, amma tambaya waye sanar da shi gaibin? Sai ka ce Allah. Ba wai min tilqa'i nafsihi ba. Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ƙara wa sahabbai karama. Wannan shine ƙarshen tarihin Fairuz Dailami. Ba mu ji tarihin wafatinsa ba sai in mun tafi wasu littafan kuma. Allah ya ƙara musu karama. Alhamdulillah.